اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum ya musulmi. Kamar yadda na sanar jiya a lokacin da muke darasi tsakanin magariba da isha'i, na yi fashin baki akan abin da ya shafi siyasa da kuma maganganun waɗansu malamai. To sai na alkawari cewan yau maudu'inmu shine hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wato hisabi kenan. Ku yi wa kanku hisabi, ku yi wa junanku hisabi gabanin ku je wajen Allah ya yi muku hisabi na ƙarshe, ko wuta ko aljanna. Kafin mu je kai tsaye wajen abin da ya shafi hisabi, muna kira ga 'yan uwa su fito kwansu da ƙwarƙwatansu su je su yi zaɓe. Su je su yi zaɓe. Ba amfanin ka yi rijista a baka kati na zaɓe kuma baka je kai ba, da hujjan cewan baka ji daɗin wancan zaɓe da kai ba. A'a, ita rayuwa haka take. Kullum baka ɗebe tsammani ko ka fidda rai kan samun sauƙi ko sassauci ko kuma cimma burinka. Kai dai ka yi naka, saura kuma ka dogara ga Allah. Iqilha wa tawakkal. Kai dai ka iya naka, ka yi ittikhazul asbab, ka bi sabubba, kar ka ɗebe tsammani. Wala taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Komai yana hannunsa. Saboda hakan nan kar ya zama uzuri ko hujja a gare mu na cewa ba mu ji daɗin bara ba, don haka bana ba da mu yi zaɓe ba. Mu kau da wannan, kowa ya fita yi zaɓe. Kowa ya fita ya yi zaɓe. Kuma muna fata wannan zaɓen za a yi shi lami lafiya. Muna fata a fara shi lafiya, a gama lafiya, a fitar da sakamako lafiya. Wanda ya ci a bashi. Alhamdulillahi, muna ji cewan ita hukumar zaɓe tana maimaitawa, tana sake maimaitawa cewan ba za a bari a yi maguɗi ba. Duk wata ƙofa ta maguɗi za a toshe. To Allah ya sa haka ne. Domin rashin maguɗi ɗin shine adalci. Rashin yin maguɗi shine adalci. Kuma idan aka yi adalci za a samu zaman lafiya. Amma in zalunci ya shiga, to zai je ya bulle a inda ba a tsammani, sai a jarrabe mutane.
Sai a jarrabi mutane. Don haka nan a fita yi zaɓe. A jiya na dogon bayani akan siyasar ƙasar nan. To yau ina ba da haƙuri ma waɗanda suke sauraron huɗubarmu ta kowace sati ranar Juma'a, musamman 'yan ƙasashen waje inda suke jin harshe na Hausa ko suke magana da shi, su yi haƙuri. La'alla huɗubar yau ƙila ko a ce ba ta shafe su ba ko amfaninta ba dai musu yawa ba kamar mu yau cikin gida ne. Yau huɗubarmu ta cikin gida ne, ta ƙasa ce. An gane wannan? Huɗubarmu yau ta ƙasa ce, ta cikin gida ce. Sai su yi haƙuri, sai su ba mu uzuri, yanayi ne ya kama. An gane wannan? Yawwa. Abu na biyu tsokacin da nake so na yi shine, kada ga wani abu wadda asalinsa ba musulunci ba ne, ka ce wai bari kuma kai abin da ka ga dama a ciki, ka saba wa musulunci ɗin, ka saba ma Allah, ka saba ma sunna. Wannan ba daidai ba ne. Ƙila ba ku fahimci me nake nufi ba. Misali yanzu kasuwanci, saye da sayarwa, asalinsa ba musulunci ba ne. Amma kuma matsayinka na musulmi idan kana yin sa, akwai dokoki na musulunci a ciki, dole ka kare su. Ba ƙarya, ba algus, ba cin riba, ba ɓoye aibi da sauransu. Ba za ka ci a tun da kasuwanci dama can tun da aka faru duniya ake yin sa, ka ce bari ka yadda ka ga dama ba. A'a. Ɗauki kiyo. Asalin kiyo ba musulunci ba ne. Tun kafin zuwan musulunci ana kiyo har bayan zuwan musulunci. To ba za ka ce bari na yi kiyo yadda na ga dama ba, ba za ka bi dokokin musulunci a cikinsa ba. Misali, in za ka yi kiyo, kana kiyon dabbobi, ba yadda ka tsaga kunnen dabbanka don ka yi mata shaida ba, ba yadda ba. Ko ka ce a kana tafiya da dabba ka sa mata ƙararrawa a wuyanta, ba yadda da wannan ba. So abin da nake so a taƙaice nan tsokacin shine, ko da abu ba musulunci ba ne, to amma kai a matsayinka na musulmi dole ka bi ƙa'idar musulunci. Misali, demokuraɗiyyar nan, ita dama nake son yi ishara. Demokuraɗiyyar nan ba musulunci ba ce, haka ne? To amma kuma mu dole mu bi ƙa'idar musulunci. Musulunci ya hana zaɓen mace ta yi shugabanci. Ba za mu ce to tunda demokuraɗiyya ba musulunci ba ne, don haka bari mu saba ma Allah, bari mu saba wa manzon Allah, mu yi abin da muka ga dama. Wannan ba daidai ba ne. Kamar yadda na faɗa, kasuwanci asalinsa ba musulunci ba ne. Amma kuma ba baka dama ka bi son zuciyanka ko ra'ayinka kai abin da ka ga dama, ka keta dokan musulunci ba, ka keta shari'an Allah, ka keta umarnin Allah, ko ka keta umarnin manzon Allah, ko ka keta sunnarsa, ba a yadda ba. To haka ita ma democracy din. Mun san wanda suka kirkiro ta, mun san waɗanda suka kawo ta, amma mu a matsayinmu na musulmi dole mu yi abin da ya dace da musulunci. Abin da ya saba wa musulunci mu yi avoiding ɗinsa, mu ƙaurace masa. An fahimci wannan? Da haka muna ƙara jaddadawa, musulunci bai yarda da shugabancin mace ba. Yawwa. Kuma ba hujja ne wani ya zo ya ce mana ai demokradiyya ba musulunci ba ne, don haka ai abin da aka ga dama. A'a. In haka ne kai abin da ka ga dama a kasuwanci, Kai abin da ka ga dama a kiyo, kai abin da ka dama a duk sana'o'in da kake yi. Anan ba haka ba ne. To yanzu bari mu je kai tsaye. Allah ya kawo mu, shekara ta kawo mu, daɗi na da gobe saurin zuwa. Idan ba ku manta ba, lokacin da muka yi gwagwarmaya na tabbatar da wannan gwamnati mai ci ta samu nasara ta tabbata, huɗubata ta farko da ne a masallacin Idi, sai na ce to abin da ya faru da Fir'auna da Musa shine na karanta wa mutane. Na ce da Allah ya kawo da Fir'auna ya kada Musa, ya kawo Musa, sai Allah ya ce masa to bari mu ga yanzu ku ya za ku yi. Musa kenan. An kawo da abokin gabansu Fir'auna, mulki ya tafi. To ya da ga Annabi Musa zai yi? Zai yi abin da ya kamata, alƙawuran da ya zai cika, zai bi Allah, zai bi shari'a, zai bi ƙa'ida na tafi da mulki da komai. To alhamdulillah Musa ya ci nasara, ya bi, alayhi salatu wassalam. To zan ce to ita ma wannan gwamnatin da muka yi gwagwarmayan wajen zuwanta, bari mu gani alƙawuran da ta yi za ta cika su ko kuwa ba za ta cika ba, ta samu jarrabawa. To alhamdulillahi wannan gwamnati mai ci yanzu, in na ce gwamnati mai ci yanzu ba ina nufin jiha ne. Na ƙasa kan jiya mun yi. Mun yi na ƙasa jiya, in kana neman wani abu ka koma can. Muka ce ta cika alkawarin da ta yi. Ba na son ba na saka bidiyo ko audio ba na muryan shi a shugaba. A lokacin ya yi wasu alƙawura, ya yi wasu maganganu. Ya ambaci cewan ba fansho, ba gratuity. To kafin mu je gaba, fanshon an samu? Gratuity an biya? Akwai makwabtan jihohinmu irin su Jigawa, su Gombe sun biya, su Yobe sun biya, su Maiduguri sun biya. Me yasa nan ba a biya ba? Me yasa? Wasu sun ware biliyan 15 sun bayar, wasu har miliyan 20 ma sun bayar akan kawai gratuity, biyan wahalan ma'aikata, kuma da shi aka yi kamfe. Me yasa nan ba a samu ba? Muna neman amsa. An kuma yi alkawari. An ce ba kuɗin hutu. An biya kuɗin hutun? Me yasa ba a biya ba? Wannan muna hisabi ne. An ce ba a promotion. Nan an yi promotion ɗin? An biya kuɗin promotion ɗin da mutum aka masa promotion a biya shi? Eh? An ce ba a ɗaukan ma'aikata. Shin wannan gwamnatin ta ɗauki ma'aikata? Me yasa ba ta ɗauka ba? Me yasa? Dan ta goranta ma waccar gwamnati cewa ba ta ɗaukan ma'aikata. To ita ta ɗauka? Eh? Me yasa ba ta ɗauka ba? Kuma wani abun mamaki a daidai wannan bigire, shi wanda yake kai ɗan gari ya ce albashin da ake biya a wancan gwamnati ta MA biliyan 5, ya ce an yi sama da faɗi, an yi ojoro. Kuɗin bai kamata a ce ya kai biliyan 5 ba. To ya aka yi nasa bai ɗauki ma'aikata ba, kuma ana mutuwa, ana ritaya, ya kai nasa ya kai biliyan 7, har ma da 'yan ɗigo a kai wasu ɗori. Ya kai haka.
Muna son a ba mu amsa. Mun san dai ba ɗauki ma'aikata ba, wannan 'yan bago ɗin yana nan na hana ɗaukan ma'aikata. Kuma da yawa waɗansu sun mutu, wasu sun yi ritaya. Ya kai kuma sai albashi maimakon ya zama ƙasa da biliyan 5 ɗin, sai kuma ya sama, ya je wajen biliyan 7. Muna neman a ba mu amsa. Kada a zage mu, kar a kai mu ƙara, in an yaka duk aikin banza ne, ba zai amfanar ba. Amsa muke nema gamsasshiya. Muna neman amsa. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku yi wa kanku hisabi tun kafin ku je wajen Allah shi yayi nasa. Kaga ka cancanci shiga aljanna ko baka cancanta ba a wajen Allah kenan. Anan kuma ka cancanci ka zarce ko baka cancanta ba. Ka cancanci talakawa su dawo sake jefa maka ƙuri'a. Aikinka ne zai nuna, kuma da mu'amalarka. An yi wa ɗalibai mata wanda suka gama NCE mutum 1000 cewa za a ɗauke su aiki. Ya yi wannan alƙawarin. An ɗauki ɗaya ko ɗaya ba ɗauka ba. Me yasa? Why? Muna son amsa. Ka ce ba a biyan ɗaliban makaranta scholarship. In ka hau za ka biya. Ka biya? At this time ne ma aka ce an ware wai miliyan 60 ko za a biya scholarship. Miliyan 60? Scholarship ɗin ɗaliban Bauchi State? To a lokacin Isa Yuguda gwamna, akwai ɗaliban Bayero University za su tuna, ni ne musu hanya ma. Na Bayero University kawai, banda sauran other institution, ni ne musu hanya aka je wajen Isa Yuguda na masa magana. Abinda aka ware musu kaɗai kawai miliyan 100. Banda sauran wanda suke ABU Zaria, wanda suke Ibadan University, Lagos University, duk waɗannan na Bayero University ne kawai wajen miliyan 100 aka ba su. To ya za a ce ɗaliban Bauchi State gabaki ɗaya a ce miliyan 60? Kuma shekara nawa aka yi ba a biya ba? Kuma ɗaliban nan muna magana na cikin gida ne, ya foreign na waje? Ni a sani na tun da wannan gwamnati ta zo, bata tura ɗalibai biyar zuwa ƙasar waje karatu ba. Amma Isa Yuguda ya tura, MA ma ya tura. Amma ni ban san mutum biyar ba da ta tura waje karatu. Hatta ‘'ya'yana guda biyar da suke karatu a waje, a matsayinsu na ‘'yan Bauchi, haifaffun Bauchi, naira ɗaya ba a ba su ba. In kuma wanda ya san wani ma'aikacin gwamnati ko wanda yake scholarship ko yake Ministry of Finance ya san an ba su naira ɗaya, to in ya rufe asiri bai yi magana ba, Allah ya isa. Yawwa. Kuɗin air ticket ɗinsu, kuɗin jirgin sama ni ne. Kuɗin a hotel ɗinsu, hostel ɗinsu ni ne. Kuɗin wurin kwanansu ni ne. Komai ni ne, naira ɗaya gwamnatin Bauchi bata bayar ba. Kuma ba na jin akwai wani wanda aka ba scholarship dan ya je ƙasar waje ya yi karatu, musamman muna ƙarancin likitoci a jihar Bauchi. Kuna da sanin cewan akwai waɗanda sun gama nursing wadda za a yi upgrading ɗinsu a riƙa biyan su a nan Bauchi. Kun san yawancinsu yanzu suna Jigawa, suna Gombe. Da yawa suna nan, suna Gombe, suna Jigawa. Gwamnatin Bauchi bata iya upgrading ɗinsu ta biya su ba. Bata iya ba. Me yasa? Why? Muna tambaya. Mu ne muka fi kowane jihohi talauci? Kowace jiha mun fi ta talauci? Mu ne. Kamar yadda na faɗa ce, hospitocin ɗinmu suna buƙatar likitoci. Yanzu idan ka je General Hospital na Zaki, ba likita ko ɗaya. Ko ɗaya ba likita, ku tambaye su.
Ko ɗaya babu. Idan ka je General Hospital na Ningi, wani inyamuri ne ɗaya tak ɗan Enugu a wurin. Inyamuri ɗan Enugu ɗaya ne tak. Ku tambayi 'yan Ningi ku ji. Idan ka je General Hospital na Jama'are da Shira, likita ɗaya ne yake kaiwa da kawo su. Likita ɗaya. Likita ɗaya tak. Da na Warji da na Kafin Madaki likita ɗaya ne. Akwai waɗanda ma ba likitan. Kuma a wannan a ce ka gama shekara 4 baka aika ɗalibai ƙasar waje sun yi karatu ba, ba su yi a gida ba, su da su karanto likita. Kuma ka ce kai kana kishin talaka. Kishin talaka. Kun rashin lafiya ya kama ku, ku yi waje. In matan kuma za su aihu, su je waje. Amma shi talaka ciyan ciki, ciyan kai, ba likitan da zai duba shi. Haba, haba, haba. Ai ko ku kuke ba da aljanna, ya kamata ku ce kai, mu ba mu cancanci mu baiwa kanmu aljanna ba, ba bai adalci ba. In aka koma wurin Allah. To a irin wannan yanayi a ce wai ba ɗauki ɗalibai suka tafi waje karatu ba. Yobe ga ta nan, ɗana da yake inda yake gaya mun su 100 ne ga sunan an kai su. Yobe ta ɗauki nauyinsu, an biya musu scholarship. Sokoto yau shekaru ina jin nawa kenan, wannan sun kai, ta kai 100 sun gama, ta sake kai 100, mata da maza. An ba su scholarship, an ba su allowances ɗinsu. Me ya samu nan Bauchi? Idan ka dawo makarantun primary da secondary school, a lokacin an yi kamfe da cewan makarantunmu yaranmu suna karatu a ƙasa, ba tebur, ba benci, ba komai. Haka ne? To yanzu an samar da bencin? Akwai wani guri ana ce masa Wuntin Gwadoso, a Bauchi Local Government ne. Makarantar ba rufi, ba wurin zama. Akwai Yalwan Mutari, ku je ku duba, ba rufi, ba wurin zama. Akwai Barnawa, ba rufi, ba wurin zama. In na dinga irga maka ga sunan. Akwai makarantun secondary school yara dutse suke ɗaukowa zo saka su zauna a Bauchi State. Cikin, ai wannan na baka in summary ne. In nace zan tafi in detail sai mu cinye lokaci. Mu zaga dukkan local government ɗin nan mu gani, mu ce kowace local government da gundumominta da kowa, a je a duba makarantunsu na primary, na secondary school, a je a duba me aka yi. Me aka yi? Me aka yi? Amma kuma an je ana gina gidan gwamnati. Ga inda babu rufi, in ruwa ya zo haka dai bugi yaran, in sanyi ya zo haka dai buge su, ba wurin zama. Ku ofis ɗin da kuke ciki ma yanzu ɗin akwai AC, akwai kujeru, akwai furnitures, amma kuka zo kuka ɗauki biliyoyi kuke kashewa don ku sake gina wani. Haba, wannan zalunci har ina? Haba, haba, a ce ana son ci gaban al'umma ta ina? Wa ta ina? Ta ina? Yanzu ba muna zamani ne da kusan in office office ne yawan gine-gine ba shi ake buƙata ba. Ɗan ƙaramin ɗaki za a yi sa masa kwamfuta, kwamfuta ta yi aikin na mutane 1000. Kwamfuta ɗaya ta aikin mutane 1000. Irin wannan ginin rambatsau ɗin yanzu ƙauyanci ne, ba a yin sa, an wuce shi saboda technology. Ka zo ka cika wuri da gini. Mu ka zauna a bukka ta zana ka yi mana aiki ya fi mana wannan ginin banzan. Bai da amfani mu a wurinmu. To, mu zo wannan ginin ma da aka yi, ya kamata mu yi tambaya. Su waye suka yi kwangilan ne? A'a, muna son a gaya mana wadda suka yi kwangilan. Kuma kayan kwangilan a ina ake sayan sa, kayan gini ɗin? Domin da mu mun sani tun lokacin soja da waɗanda suka biyo bayan su masu kishi, sukan ba da kwangila ne ma 'yan jiha, kuma kayan a saya a 'yan jiha, 'yan kasuwa su samu arziki. Kuɗi ya zaga.
Yanzu muna tambaya, shin wannan ginin nan da ake na biliyoyi, waye ke yi ne a Bauchi? A'a, ne ban ce 'yan kudu ba, kai ka faɗa, ni tambaya nake yi. Kuma ba kai nake so ka ban amsa ba. Shi mai abun a hannu shi muke so ya ba mu amsa, ba kai ba. Su wa suke kwangilan? Kayan da ake aikin ginin a ina ake sayan sa? Muna buƙatan amsa. Muna buƙatan amsa. Kuma wannan shine priority, shine abin da jama'a suka fi damuwa da shi. Shine damuwan jama'a. To shikenan, bari mu je kan alƙawura ɗin da aka yi. Bari mu fara da 'yan kasuwa. 'Yan kasuwa an musu alƙawarin kowace shekara za a ware musu biliyan 1 bashi don a haɓaka harkan kasuwanci. Da Allah na san akwai 'yan kasuwa nan da yawa. An taɓa baku biliyan 1 cikin shekara 4 nan? Ba a bayar ba. Me yasa? Me yasa?
Naira dubu dubu aka ba mu wallahi.
Dubu dubu aka baku ko? Kaje ne ce dubu dubu aka ba su. A biliyan ɗin ne aka baka dubu? A biliyan guda aka baka dubu?
Wallahi malam,
A'a, wai a biliyan guda da ake ware mu kowace shekara aka baka naira dubu?
naira dubu aka aiko mun har shago malam. Naira dubu wallahi.
1,000.
Naira 1,000 ne.
To ka karɓe ta?
Yara na suka yi bas aka ba su, ni ba na nan ba.
Drama, drama, naira dubu. An ji kunya. An ce za a ba su kwamishina na commerce. An ba su 'yan kasuwan. Me yasa ba a bayar ba? Me yasa ba a bayar ba? To mu dawo wajen albashi. Ina ma'aikata? Kun tuna akwai wata huɗuba da naka kai ƙara na. Daga wajen 'yan sanda aka je wajen high court. Sa ka yi smuggling ɗin takarda aka kawo min ita. Dan smuggling aka yi, dan har yanzu ƙaran ya zama ya yi barci. Sai aka kawo min ita, da na duba na ga abin da ake zargina da shi, ana zargina cewa na yi wa gwamnati ƙarya. Shine na ce bata biya albashi wa kowa da kowa ba, alhali ta biya. Sai aka ce akwai waɗansu daga finance, ɗaya wai Buhari, ɗaya Ahmad wai musu biyu ne za su je su ba da shaida a high court cewan an biya albashi duka. Sai ni kuma na ce to idan sun je sun ba da shaida su biyu, ni kuma ranar da za a je ƙarar zan cika tirela 10. Zan cika tirela 10 waɗanda ba a biya su ba. A ranar da nake magana ma na ga waɗansu da yawa sun fara cewa gani malam gani, ga alaran ma na ma gashi da shi ma har yanzu ba a biya shi ba. Kai, kun san akwai anesthetist yana aiki a Toro. Shi kaɗai ne anesthetist. Ka san anesthetist idan ka da maka operation kana buƙatan anesthesia wanda zai ɗauke numfashinka ba kama san inda kake ba sai bayan daga baya ka farfaɗo. Shi ɗaya muke da shi, watansa 7 ba biya shi ba. 7 months without salary. Anesthetist. To in muka dawo wajen albashi, wallahi akwai wanda ya yi wata 16 ba a biya shi ba. Wata 16 ba a biya shi ba. Wato ka san dabaran da ake yi, tsallake. Sai a je wannan ma'aikata, sai a gutsura, sai a koma can a gutsura, a koma can a gutsura. Haka ake yi. Mutane da yawa an ɓata rayuwarsu. Yanzu idan ma'aikatan suka ɗauki albashi kan, ina suke zuwa ne? Kasuwa. In suka je kasuwa me suke saya? Essential commodities. Abubuwan rayuwa irin su fulawa, su shuga, su semovita, su masara, su mai. To ba a biya ka ba, da me za ka saya? Kai ɗan kasuwan ka sayo ba a saya ba. Kuma kowa ya san Bauchi babban ba kamfanoni, duk kamfanoninsu a mace suke. Ina jin kai a nan kusa ma kamfanin da yake aiki ina jin sai dai na Ashaka in dai sananne ne. Alin to ana maganar sanannun kamfano to alin.
Alin ɗin yanzu a ƙarƙashin gwamnati yake? To da ƙarƙashin gwamnati yake da ya mutu alin ɗin ma. Da gwamnati ke kula da shi da ya mutu alin ɗin. Mutanen Bauchi ka cokan majority sun dogara ga albashi ne. An zo ana canki-canki, albashi ya zama adashe. Albashi ya zama adashe. Har mutum wai yanzu Allah Allah yake ga an biya albashi ba yi omitin ɗinsa ba, ba saka cikin 'yan jira ba. Har ma mutum san barka ake masa, a ce wani sunanka ya fito, ya sunanka ya fito, ya to alfa san barka. Haba. Kuma kai da bakinka kace biyan albashi baya cikin abin da a yaba maka. Ba wani merit ba ne, ba credit ba ne dan ka biya albashi, haƙƙi ne. Kuma a lokacin da ga ɗaruruwa ba samu albashi ba, kuma ka ɗauki kuɗin Bauchi ka je ka samu wata ƙungiya wadda ma ba su yi ka ba, ka ba su wajen miliyan 250 ko su gina university. Ga makarantun ka firamare ba rufi, ba kujera, kuma ka ɗauki miliyan 250 ka je ka bai wata ƙungiya da bata yi ka ba. Shin za ka je university ne baka yi firamare baka yi secondary school ba? An kashe foundation, an je ana gini a sama. Wannan sai dai lahira. Allah wani abin sai dai kan mu bar mu Allah, an cuce mu. Sai za ka ga shugaban ƙungiyan gabansa gadi ya fito ya ce a yi shi. To albishirinka malam, ba cin mutunci, ba zagi, ba bakar magana. Ka tuna lokacin MA? Me kace? Kace ayi MA. Har ma kace kana kira ga ahlus sunna, wato mutanensa kenan. To ya ci? Kiran da kai yayi amfani? To yanzu ma insha Allah ba zai amfani ba. Insha Allah yanzu ma kiranka ba zai amfani ba. Domin Allah baya goyon bayan zalunci. Allah baya goyon bayan zalunci. Ah, ai a wancan lokacin an yi ta ɗaukan malamai ana kai su umura. Nace ku je, mu muna nan Bauchi. Ku je ku yi umuran. Akwai Allah a Bauchi. Ba Allah kawai a Makka yake ba ne. Suka je suka dinga yin umura. Umura aka dinga biya musu, ana ba su escort. To suka gama tafiye-tafiyensu, Allah ya zo ya kada su. To yanzu ma haka za a yi. Yanzu ma an tuttura umaran ai. To wai ya za ka ɗabi kuɗin al'umma ka ce a ji a ibada da shi, kuma ibada na a roƙa, a roƙi Allah a sake danne su? Anya akwai tunani a cikin wannan? Wato abun ya ban mamaki ƙwarai ƙwarai da gaske. Abun ya ban mamaki yadda masu mulki suke tafi da mulkinsu. Wallahi ya ban mamaki. To bayan an samu mulki, kafin ma samu mulki an yi wani alkawari, aka ce duk kuɗin da aka wawura na Bauchi za a kwato su. Da Allah daga hawansa zuwa yanzu ya ma naɗa kwamiti. Kwamitin nan kuma kuɗin ma aka ɗauka aka ba su kuɗin allowance, sitting allowance ɗinsu, haka ne? Da Allah naira nawa aka kwato a kuɗin Bauchi da aka wawure? Naira nawa aka wawuro? A fito a gaya mana. In an kwato nawa ne, kuma me aka yi da su? Nan ma muna buƙatar jawabi ne. Wanda aka kwato nawa ne, me aka yi da su? Sannan akwai wani tsohon jirginmu na sama wadda Ma'azu ya saya. Jirgin nan ina yake ne? Koko shiru, malam ya ci shiruwa. Ya je shan mai ne? Mu wannan jirgi har yanzu ba a bayani a ina yake, me yake yi, an ba da catansa ne, cata aka bayar, an sai da shi ne, a yana nan a matsayin na gwamnati. Muna har yanzu shiru muke ji, sun yi gom. To yanzu mun tayar. A yi mana bayani, wannan jirgin sama sabo gau aka so shi da kuɗinmu. Kuma wannan gwamnatin ta gaji wannan jirgin, ina yake, a wace ƙasa yake, me ake yi da shi, nawa ya zo mana da shi?
Chatansa aka bayar? In chata ne, ina kuɗin? Sai da shi aka yi, ina kuɗin? Muna buƙatan ƙarin bayani. Ko ya ɓaci ne an yi jakin ɗinsa? A wani a ina aka ajiye shi kuma? In ya ɓaci ne. Lalle ma jirgin sama yakan yi shekara 30 yana aiki in dai ana service ɗinsa. Over 30 years jirgi kan yi aiki in dai ana service ɗinsa shi, in dai ana kulawa da shi. To how many years sayansa kuma sabo gau aka saya, ba second hand ba ne. Fusakum qabla an tuhasabu, ku yi wa kanku hisabi tun gabanin. Shin ɗalibai mu na jihar nan an biya musu kuɗin WAEC da NECO? WAEC da NECO an biya musu? Wadda gwamnati butun baya suna biya. Yanzu ga yaran mu sun zama stranded. Ka zama jemage, ba ka sama ba ka ƙasa, kana reto. Ɗalibanmu su ba su gama makaranta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nawa ne kuɗin NECO? Ya ɗauki kwamishina na ilimi ya bawa abokin cin mushensa, aka kashe ilimi. Wallahi kai wanda kai baran faɗa ba balle ai victimizing ɗinsu. Wallahi kai makarantar da kafin zuwa wannan gwamnati, wallahi yara wajen 400 ne a ajin a secondary school. Kafin wannan kwamishinan da ya tafi Tilde, wallahi yara huɗu ne. Yara huɗu ne. Yara huɗu, malamin da kansa yake gaya mai yara huɗu suka rage. Da over 400. Over 400. Ya gama kashe ilimin, bayan ya gama kashe ilimin kuma a ƙarshe zai murabus. Wanda ku tuna fa, 'yan amshin shatanmu na jiha, in nace 'yan amshin shata na jiha, kun san su? House Assembly, 'yan majalisa, 'yan amshin shata. Suka yi passing ɗin vote of no confidence. Wannan kwamishina ɗin suka ce sun cire shi ko a cire shi saboda ya kashe ilimi. Amma shi ɗan gari ya ce a'a, shi yana son abunsa saboda yana zo masa da return. Akwai returns, kuɗin da ake kashewa a boarding school da su ba ne ya sauka, ya sauka, an samu rara. Su kuma 'yan majalisar dama da ke 'yan amshin shata ne suka yi gum, ba su yi wani abu ba. Maimakon doka ta baku, shi kansa ɗan garin mai liken kuna dama ku cire shi, ku yi impeaching ɗinsa. Amma dama ka san duk 'yan amshin shata ne, 'yan kiɗan ki na jiyo ne, ba sa kataɓus aka taɓa su. Ku sa mutum ƙuri'ar yanke ɓarna, yanke tsammani ga shi, kuma a ci gaba tafiya da shi, kuma ba ku yi komai ba. Kai Allah wadaranku, ba ku wakilce mu ba. To kila mai yiwa suna tsoron kar a bi dare a kashe su. Ta yi mana. Mu ma da muke faɗan wannan abun, ai mun fidda tsoro ne, mun ba da ranmu ne. Wala za a iya bin dare a kanmu, wala za a iya bin dare. Wallahi mun ba da rayuwarmu ne kawai. Mun san mun mutu, mun san inda muka fuskanta, wallahi mun sani ne, ba asara a ciki. Wannan abun da nake faɗa, ba malamin da bai san gaskiya ba ne. Me yasa suka yi shiru? Me yasa suka yi shiru? Ai sun sani. Allah ya tsine wa malamin da lokacin da ake cutan talakawa ake danne su ya ja baki ya shiru. To sun gwammace su zauna cikin wannan tsinuwan da la'ana. Sun fi son haka. Sun fi son haka, sun fifita wannan. Shi ne abin da yake faruwa. Aka kashe ilimi. Kashe ilimi a Bauchi. Duk jihohin Arewa ba inda suke da koma baya wajen ilimi. Da me ake ce masa draw out na ɗalibai irin Bauchi. Ko ai sani. Draw out student a Bauchi. Ko majalisar ɗinkin duniya ta sani haka. Ta sani. Ilimi ya ja baya. Ilimi ya ja baya.
Kuma duk al'umman da ba da ilimi ba za ta ci gaba ba. Yanzu wannan maganar da nake yi, da jahilci nake yi? Inda jahilci nake na isan zo gaban ku in yi minti 1 ina magana? Za ku zama saurare ni? Duk al'ummar da ba ta da ilimi an kashe ta. To an kashe ilimi a Bauchi. Tilde abin da kai mana, Allah ya saka maka da abin da ka cancance shi. Amin. Wallahu yujazika ma tastahiquhu. Allahu yujazika ma tastahiquhu. Allah ya saka maka da abin da ka cancance shi. Amma mun kai ƙara wurin Allah. Wallahi ba ai promoting ɗin ilimi ba a wannan gwamnatin, ba ai promoting ɗinsa ba ya ja. Kuma da haɗin kan shi Tilde aka yi duk wannan abu, ƙarshe kuma ya gudu. Ya ƙi fitowa fili ya yi bayani ma. Ai kamata ka fito kai fili ka yi bayani. Don me kai resign at this time? An ci shekara 4 da kai. Me yasa? Ka fito ka yi bayani. Ka yi shiru abinka. To in ka yi shiru a duniya, wurin Allah ba za ka yi shiru ba, za ka yi bayani. Za ka yi bayani. Kama yi bayani don ka sanyaya mana zuciyarmu mana fushin da muke da shi. Me yasa? To, hanyoyi da aka yi a Bauchi. Hanyoyi nan idan aka haɗa su ga baki ɗaya, how many kilometers? A wani dai wanda ya kiyasta ya ce ƙila za su kai kilomita 16 a cikin Bauchi da aka yi su. A cikin Bauchi ba, ƙila za su kai 16. To, ku je Gombe, how many kilometers ya yi? Ku je Jigawa, how many kilometers ya yi? Ku je Kano, ku ga irin aikin da su Ganduje suka yi. Har flight over. To mu ma wannan gwamnati ta yi alƙawarin cewa za ta yi flight, za ta yi menene? Fly over. Ta za ta fly, ta yi? Ko a Wunti, ko a Central Market inda ake cinkoso ta yi? Me yasa? Ya kai su Kwankwaso suka yi fly over. Ba ɗaya ba biyu ba ba uku ba. Ya kai mu Bauchi ko ɗaya? None up to now. Me yasa? Amma kuma zaka ji suna cika baki sun yi aiki, sun yi aiki. Sun yi aiki. Ka je sababbin anguwa da muke da su a Bauchi yau wanda suke buƙatar hanya. Ka je ka gani. In damuna ta zo ka je ga wahalar da suke sha. Ka je ka gani. Amma sai a zo daidai inda za ta ɗan fito bakin hanya show don a gani. Amma duk hanyar da suke lungu wadda mutane suke buƙata ba a musu ba. Yanzu hanyar ta ɗan biyo wajen Central Market ɗin nan, ta zo ta haɗu da hanyar Makera, ta zo ta haɗu da Central, me amfaninta? Me amfaninta? Kuma nawa aka ba da kwangilanta? Nawa aka kashe? Muna buƙatar statistically a gaya mana, a yi lissafi nawa ne aka kashe. Kuma ma duk hanyoyin da aka yi, mu har yanzu ba mu san 'yan kwangilan ba, ba mu san kuma a nawa aka yi su ba. Tunda kwangila in za a bayar, ai ana yin menene? Tender. Yaushe aka yi tendan aka jefa? Su waye suka yi kwangilan? A nawa aka yi su? Muna so mu san kuɗin kwangilan da aka yi. Mu ga an yi sama da faɗi ko ba a yi ba. A nawa aka yi su waɗannan hanyoyin da ake tutiya da su? A nawa ne? Ku ba mu amsa tun daga nan, in ba ku bayar ba, wallahi dan tashin kiyama sai kun ba da amsa. Sai kun faɗa. Mun bayar akan kaza ne amma an ƙara kaza. Mun bayar akan kaza ne amma an ƙara kaza. Duk za ku faɗa gaban Allah. Duk za ku faɗa. Allah sai kun yi bayani. Duk za ku faɗa. Za ku faɗa. Za ku yi bayani. Mu na yanzu ma haushin mu ma za ku ji aiko? To a can kan a gurguje ma za ku zo ku bayar. A guje mala'ika na kora ka. Ana kora ka. Dole ka je ka ba da amsa. Sai ya sa mulki musiba ce. Wanda kaga yake neman mulki bai san shi ba. Fitina ce. Manzo Allah ce satarisuna alal imara wa satakunu yawmal qiyamati nadama. Yace za ku yi kwaɗayin ku yi shugabanci amma ran tashin kiyama za ku yi nadama. Sai kun yi dama ka ce dan ma me sai kai regret ka ce me yasa ma na yi. Ba ma fa irin ne yanzu nan ba fa. Allah ya sauwaka. To wai nace ba ga waɗansu 'yan tsokaci da nake so dan yi.
Shine kun san wanda ya iya siyasa. Wanda ya iya siyasa ba ka yarda ka yi asaran abin da yake hannunka baka samu madadinsa ba. Kun gane abin da ke ko gane ba ne? Ka saba da naka, ka kori naka, baka da madadinsa. Yanzu misali, wannan gwamnati da ƙuri'a nawa ne ta kada MA ne kan ne? Dubu nawa ne? Wa dai gaya mu? 1,000 ne? A'a. A karan farko ba da dubu nawa? 4,000 da wani abu. 700,000 ta kada wancan MA? To mu je 10,000 ma, mun ƙara mata, mun ƙara da 10,000. Haka ne? Da dubu nawa? A ce da 10,000 ta kada wancan MA. To yanzu sai mu zo mu sa a faifayi. Baba Waziri yana da cikin wanda ya taimaka, kuma yana cikin wadda wannan gwamnati aka yi yaƙi, muka yi da dukiyanmu, muka yi da ƙarfinmu, muka yi da shawarwarinmu. To shi ma yanzu an yi asaran ƙuri'ansa, an yi na magoya bayansa. Dubu nawa ne? Dubu nawa ne? Dubu nawa ne? Honorable Yakubu Dogara, Right Honorable, da shi muka yi wannan yaƙi, ya ba da dukiyarsa, ya ba da shawarwarinsa, ya yi da ƙarfin jikinsa. To yanzu shi ma an yi asaran ƙuri'ansa da na magoya bayansa. Yanzu dubu nawa ne? Yakubu Wowo, Honorable Yakubu Wowo, ɗan majalisa, da shi muka yi gwagwarmaya, muka yi yaƙi da dukiya, da energy, da shawarwari, gwamnati ta kahu. To yanzu shi ma an yi asararsa, ƙuri'arsa da na magoya bayansa. Dubu nawa ne? Muhammadu Sade. Shi ma da shi muka yi wannan gwagwarmaya, da energy nasa da shawarwarinsa. To shi ma yanzu an yi asaran ƙuri'arsa da ta magoya bayansa. Dubu nawa ne? Honorable Ahmad Raba Gardama. Wala lokacin da ake ƙoƙarin zuwa da gwamnatin nan, ban san iya adadin zuwansa ofis ɗina ba, ya ga ya za a yi gwamnatin nan ta kafu. To shi ma yanzu na san an yi asaran ƙuri'arsa, an yi asaran magoya bayansa. Abubakar Kari, tsohon chief of staff, na san shi ma ya zo guri na akan ya da wannan gwamnati ta kahu, ya yi amfani da energy nasa, ya yi amfani da kuɗinsa, ya yi amfani da shawarwarinsa. To shi ma an yi asararsa yanzu, an yi asarar a ƙuri'arsa. To waɗannan ƙuri'o'i da duk aka yi asara, da duk mayaƙansa ne, yanzu mun kuma, yanzu ko mu ne wanda su da mu yaƙe shi. Da mu muka yi masa yaƙi, yanzu kuma mu da mu yaƙe shi. To yanzu bari so kaina, ta ina alamar nasara take ne kan? A ai kun san akwai tawakkul, akwai tawakkul. Kun san jiya mun yi bayani, akwai tawakkul, akwai tawakkul. Allah ne ke ba da mulki, wallahi mun yadda shi ke bayarwa, amma akwai sababi, akwai kuma alama. Alaman mai ƙarfi, alaman ƙarfi. Wannan ita ce ka'ida, general ka'ida ne ba, general rules ne ba. To yanzu wanda ya siyasa, akwai mutanen da duk yadda aka yi ba yarda ya saba da su, wanda suka san siyasa. Kamar tsohuwar matarka ce da kuka daɗe kun yi 'ya'ya, ta san ka, ka santa. To in ka sake ta akwai matsala. Akwai matsala. To yanzu mu an mana saki uku, sakin da babu kome a ciki. Ka san sakin da babu kome? Ne da yadda an mana saki uku, duk waɗanda suke tare da wannan gwamnati suka fito takara ɗan majalisa na tarayya.
Da sanata da ya fito takara a wannan lokaci suke tare da gwamnati, ba ɗaya da ya zo gurina neman alfarma. Amma na wancan karo ai duk sun zo. Me yasa ba su zo ba? Su kansu jikinsu ya ba su, sun sani an mun saki uku, sakin da babu komai a ciki, ba biko, su sun sani. Sai yasa muke ce muku yanzu wanda yake tare da wannan gwamnati ba mu tare da shi. Da haka takarar sanata sai ku yi Shehu Buba. Ku yi Shehu Buba. Ku yi Shehu Buba. Ko gane ba ne? To ai shi yake ta. Idan kuka zo dan majalisa na jiha, na tarayya, dan majalisa ba sanata ba, sai ku yi Abdullahi Sirajo. To su sun zo sun dami alfarma, kuma suna tare da mu, kuma ba su tare da ɗan gari. Ai kun ga a fili yake, a fili yake. Ai mun yi adalci ko? Mun yi adalci. Yawa, naka shine naka, naka shine naka. A kun tuna filin idinmu, filin da muke idi tun zamanin Ma'azu, su suka ba mu izinin mu yi sallar idi a gurin. Allah ya saka wa Baffa Abdulmalik Mahmud, Allah ya saka masa. Yana cikin wanda ya sa hannu a takaddan ya yarda mu yi sallar idi a wurin. Kuma yanzu duk wanda yake sallar idi a wurin yana da lada. Kai a lokacin ma da dami idin sai da waɗansu manya daga Bauchi, baki da baki yake gaya mu lokacin yana deputy gwamna, yace sun je sun same shi Abuja, suka ce masa akwai wasu manya a Bauchi da ba su yadda a bar mu mu yi sallan idi a wurin ba. Har aka ambaci wani babba ma aka ce idan ya ji mun yi sallan idi an ba mu izini, to hawan jini zai kashe shi, zai mutu. Abdulmalik sai ce masa, shi yake gama amsan dai ba shi ta wannan guri kan ba wasa ake yi ba ne. Anya mu a matsayinmu na musulmi mu ba da izini ana wasa a shekara gaba ɗaya. Sallah awa ɗaya an yi an watse mu hana. Ya ce ba da ni ba gaɗa a makabarta. Ba da ni ba gaɗa a makabarta. Kuma ji dalilin da ya sa kenan tun zamanin Mu'azu muke sallan idi a wannan guri. Ya zo ya tafi. Isa Iguda, Allah ya saka masa alheri. Ya zo ya tafi tare cewa mun taɓa gwamnatinsa, mun taɓa, amma duk da haka bai yi attempt ɗin taɓa wannan guri ba ko ya hana mu, bai yi ba, ya tafi abunsa. MA da ya zo ya bar mu muna ci gaba da yi. At the end ya rage wata 3 ko wata 2 da a yi zaɓe, sai ya rabar da filin. Daga cikin an biya Honorable Shehu Barau Ningi an bashi, aka raba gurin. Sai na buga ma shi wanda yake kai yanzu, ce ga filin mu za a ƙwace inda muke sallah. Ce a'a, ba ma wannan filin ba, duk wani fili da suka raba yanzu in na hau aka yi suwainin ɗina, in aka rantsa da ni za mu yi rubokin, za a ba ku malam. Ce to shikenan. Yana hawa ko yin rubokin dukkan filaye da aka raba, ba ma na nan ba, aka yi rubokin, aka ƙwace mallakan. To fa ni abin da na ɗauka, wallahi ni a tunanina na ce kai, wannan zai yi godiya ma Allah cin gwamnatinsa da ya yi, bari ya fara nuna godiya ma Allah, bari ya mallaka ma Allah filin Allah, don na Allah ne, ƙasan Allah ne, bari ya fara ba da shi a ci gaba da sallah. Wallahi ni iya zato na kenan. Ya yi alkawari, ga kuma gwagwarmayar da muka yi, wallahi ni iya tunana kenan. Na ce zai godiya ma Allah, yana hawa ya ce ga certificate mun mallaka muku, ku yi ta sallanku. Ina sai na sa wani a ce masa Haruna ɗan uwan Shehu Barau ne, yana aiki a Ministry of Land, ya zo ya mun sabe ɗin gurin. Aka zo aka yi sabe, aka samu hekta 7 ne da 'yan wasu ɗigo, aka mun diagram ɗin wuri ɗin, plan ɗin wurin.
Site plan ɗin gurin. Sai muka rubuta application, muka yi attaching ɗin wannan site plan ɗin, muka tura wa gwamna. Aka je yayi acknowledgement, sakataren sai acknowledgement cewa an karɓa, a ba mu, a mallaka mana, mu ci gaba da sallah. Radda ya zo nan sallan Juma'a da ya zo, bayan mun yi sallan Juma'a, sai muka keɓance daga ni daga ni sai shi sai Allah nan. Shi fa gwamna, mu biyu nan. Sai na ce masa, "Your Excellency, application ɗinmu ga dukkan alamu ya same ka." Ce ya same mu. Ce me ake ciki? Ya ce sai na yi tunani. Na ce a zuciya na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya wannan ko yana da hankali?" Wai sai ya yi tunani. Wurin sallan, wurin ibadan, kuma ka yi alkawari, tunanin me? Hotel za mu yi? Shago za mu buɗe? Yau in na mutu, ‘ya'yana su gaji gurin? ‘Yan uwana su gaji gurin? Shin in ya zama wajen sallah, shi wata rana ba zai zo yi sallah a wurin ba? ‘Yan uwansa ba za su yi sallah a wurin ba? In fa ya bayar fa ya bema Allah ne, ya bema kansa. Me abin tunani a ciki ga mai hankali? Ashe tunanin da zai yi ya hana mu. Kawai sai muka ga wurin da mata suke sallah an ba wa Civil of Defense, sun fara ginin su. Sun ma gama ko? An ba wa National Population, su ma sun gama. Su ma sun gama inda mata suke sallah ran Idi. To kun ga wannan ya taɓa Allah, kuma Allah ba zai bar shi ba. Wallahi ko ya sani ko bai sani ba, ya taɓa Allah. Kar ya tsammani ni ya taɓa, ni baka taɓa ni ba. A ni baka taɓa ni ba. Ni nake sallah, ni kaɗai ke sallah wurin? Duk mutanen Bauchi ba su sallah wurin? Sai zan ce maka anya wannan akwai hankali a ciki, mai hankali zai haka? In wasu ne ma suka baka shawara don a yi ɓata mana rai, kana jin ni ka ɓata wa rai? Ni na ce a yi sallah? Ni kaɗai nake sallah a gurin? To, kaka sara kaka. An rabar. Yanzu ɗan wurin da ya rage kawai, ina jin kwata-kwata a cikin hekta 7 da ɗigo, bai wuce hekta 2 ba da ɗan wani abu. Sauran baya ma duk can an rabar da shi. Wani ma har na ga yayi gini ma ya fensin na ya wani mai blocks ya yi, an rabar. Amma inda za mu yi ibada an hana mu. Mu da muka maka yaƙi a kanka, ba irin zagin da ba a mun ba, ba a mana ba lokacin da muke ƙoƙarin ka ci nasara a social media, yaran su MA. Kun san har mun je kotu da wasu cin mutunci, har Federal High Court mun je. Aka zo aka yi ma wannan sakayya. Ta yi mu 'yan halal ne, sai za muka ce za mu rama, kuma lokacin ramawan ya zo. Muka ce za mu rama, kuma lokacin ramawan me ya zo, za mu rama. Kada ɗayanku ya jefa masa ƙuri'a. Ku jefa ma Air Marshal. Ku jefa ma Air Marshal. Ku jefa ma Air Marshal. A duk ɗan halal yana sanin in an masa halacci yana sani, in an masa butulci yana sani. Hatta dabba ta san ubangijinta. Kare bai bin wani yana kaɗa wutsiya, duk inda ya je ya bi shi, sai wane ne? Kaga dabba ma ta san mai kyautata mata, ta san mai mata halacci. Dabba ma ta sani. Mu waɗannan da na irga maka, aƙalla yanzu mun kai wajen guda mutum bakwai. Na irga maka Baba Waziri, kun ga abin da aka yi masa na wulaƙanci. Haka ne? Yakubu Dogara, kun ga abin da aka yi masa na wulaƙanci da zagi. Yakubu Wowo, gidansa ma aka rusa. Gidansa aka rusa.
Ahmad Raba Gardama an san me aka yi masa. Sade an san me aka yi masa. Abubakar Kari an san koran kare da aka yi masa, ya ajiye tafi. Ni an san abin da aka yi mini. An sani. To duk dai da wannan abubuwan da aka yi mana a matsayinmu na 'ya'yan halal, duk ba mu gane waye masoyinmu waye maƙiyinmu ba. Duk cin mutuncin da za a yi mana an mana. Mutane nawa na ɗan ga ɗaukar 500,000 ina ba su, ku je ku toshe mana nan, ku toshe mana nan, ku toshe mana nan. Kai har ma wani ma ɗan ɗariƙa ne gashi nan, waye wannan shehi, ku je ku tambaya nawa na ba su a lokacin. Darazau nawa na ba su. In na dinga irga maka wai dan wannan gwamnatin ta zo. Nan zango me aka yi? Lokacin inconclusive mutane nawa muka tura ƙauyuka? Darazau ne, Ningi ne, Tafawa Balewa ne, Misau ne, ga muka dinga tura a ɓoye, wai mu ga dai ya ci nasara. Kuma Allah ya amsa addu'anmu, muna godiya ma Allah, ya ci nasara. Har sujudu shukur mun yi. Allah sai muka sujada ta godiya. Amma ina ba mu san gaibu ba, Allah ka gafarta mana. Mu ba mu san komai ba sai abin da yake zahiri. Ba mu san komai ba sai abin da yake zahiri. Sai abu ya zo zama akasin haka. Ba mu san komai ba. Kamar kyakkyawan zato ne da talakawan Najeriya suka yi wa Buhari. Ko ba haka ba ne? Kyakkyawan zato. The same thing, kyakkyawan zato muka yi. Allah ya jarrabe mu, jarrabawa ce. It's a test. Na kana daga hannu malam.
Malam, wallahi akwai wani abu na tuna shi, ina jin takaici.
In ka tuna wani abu kana jin takaici, me wannan?
Irin cin mutuncin da Nuhu Zaki.
Yawwa. Cin mutuncin da Nuhu Zaki yayi. A'a, saurara. Bayan Nuhu Zaki ya zazzage ni, ko da ke alhamdulillah shi kan Allah ya kama shi. Allah ya haɗa su kuma a siyasan Bauchi ma yanzu kujerar da yake ƙoƙari ya kai ta sanata bai kai ta ba. Yanzu shi ana jira ne kawai idan kago ya faɗi ya faɗi da shi. Kago ake jira. In ya zo faɗuwa ya faɗi da shi. Ko ba gane ba ne? Bayan ya zage ni, ga wannan ɗin nan bawan Allah nan. Me ya faru a gidan gwamnati?
Mun je muna taro da shi gwamna.
Eh, ana taro da 'Yan jarida suna masa tambaya.
Yan jarida suna masa tambaya. Sai suka ce masa, matsala da yake tsakaninku suna so ya akalla
Sai suka ce masa, aka ce, suka ce tsakan matsalar da ke tsakaninsa da ni kenan, suka ce masa Malam Idris. Ai sun san role ɗin da na yi playing. Su ce Allah akalla dai a bashi haƙuri kan abin da wannan ya je masa, abin da aka yi masa. Me ya ce?
Buɗan bakinsa sai ya ce shi ya yi mamaki.
Shi ya yi mamaki ma wa ɗan jarida wayayye ya yi wannan magana. Shi bai yi wa Malam Idris komai ba, ba mun komai ba.
Har ya ce duk wanda ya ɗauka amma wani abu ya je fahimta.
Yau ya ce wanda ya ɗauka ma an yi wani abu ya je fahimtarsa ce.
A Command aka yi.
A Command Gate ko? Yawwa, to ya ce bai mana komai ba, to shikenan. Yawwa. Yanzu mun ɗauki fahimtar mu. Da ni da ire-ire na, da mu da matanmu, da 'ya'yanmu, da ku duk mu ɗauki fahimta ɗin. Ya ce shi bai komai ba. Ai yayi underrating ɗinmu ne. Ya raba ƙafa. In ma za ka cin sai ka sha wahala. A'a, ka san kana abu a matsayinka na mumini na musulmi sai ka riƙa ɗan cewa da ka ɗan ba da ƙofa. Ai ƙofa muke ɗan. Yanzu ku duba abin da ya faru kwanan nan. Na ga a wajen kamfe wanda yake mulkanmu ƙololuwa shi yake tura ashar. Yana ce in tsiya ne ma wanda ya fasa ma wai ma don ya fara sallah. Oh, wato da wato ai mu da mun ɗauko. To amma to yanzu a matsayinka na shugaba kana irin wannan kalmomi, to na ƙasa da kai kuma fa? Tunda da na gaba kan ga zurfin ruwa, sai za ka ga wanda suke tare shi ma yana ashar suna ashar, yana ashar suna ashar. Kuma wannan shi ne shugabance ku, shi ne shugabanku. Mun samu jarrabawa. Mun samu jarrabawa. Alaikum assalam.
A wannan gaba da aka yi magana wanda za a zaɓa, ya kamata a musu nasiha su ji tsoron Allah, kar Allah Ba su dama su ma su zo su yi.
Su yi irin wannan, gaskiya ne. Yana cewa yan waɗanda zaɓa su ma su ji tsoron Allah, kada su yi abin da waɗannan suka yi. A daidai wannan lokaci ma akwai ɗan takarar da Tafawa Ɓalewa Ɓagwaro da ake ce masa Leko, wanda yanzu shi fito ke neman takara na reps. To alhamdulillahi, Right Honorable Dogara, yadda na gani a social media, yadda na gani ya yi dattaku. Ka san dattakun da ya yi, shi ma ya goyi bayansa, tare da cewa a sama ga inda yake, amma a ƙasa muna tare a nan jiha. Ko gane ba ne? Shi ma shal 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 ne. Ko gane ba ne? Amma sai fito ce a yi wannan, tare da cewa akwai ɗan uwansa Kirista, bai ci a yi shi ba. Sai ce saboda shi ma la'alla ya yi tunanin irin alfarman da aka dinga yi masa a shekarun baya. Ai an masa alfarma, ko ba masa ba? An masa alfarma, ba a kyamace shi ba. Yan shekara wajen nawa? Yan shekara 16. To kaga yana nuna zuwa gaba idan ya fito wani takara ko sanata ko wani abu, a za a iya goyon bayansa tunda ya yi dattako. Ko ba ku gane ba ne? Ya yi dattako. So mutanen da Tafawa Balewa, na roƙonku ku zaɓi wannan shi Leko ɗin, su ma su ɗanɗana su musulmin. Ai taɓa an taɓa ne ko? Idan kun tana jawabin da na ai, abin da yake faruwa kenan. Kai ka taɓa, ni ma in taɓa. Ba abin da ya girgiza kiristocin ƙasar nan ba kenan. Suka mai da yanzu abin na addini, ko ba shi suka mai da shi ba? Na'am.
Wala an yi mantuwa da yan acaba.
Lalle fa. To ai suna da yawa mutanen. Ai ba waɗannan ba ma tukunna. Akwai hakimai da aka yi musu alƙawarin za a mai da su. An mai da su? Ba a mai da su ba. ‘Yan acaɓa da aka wulaƙanta su, aka dinga ƙwace baburansu, ƙarshe sai aka zo aka yi musu ƙarya, aka ce wai duk abin da aka yi ba a san an yi ba. Duk wulaƙancin da aka yi musu, kaga wannan ƙarya ce. Ba kuka nada Barota ba ne, ko kama Barota ba ne, mai Barota me take yi? To sarakuna nawa ne aka walakanta su a wannan gwamnatin? Sarakuna nawa ne? Kula nawa ne? Ƴan acaɓa, ƴan keke NAPEP, su ma suna nan sun yi ƙuruyi suna jira. Ma'aikacin gwamnati kan ma ni ina ga wanda ya ce zai zaɓi wannan gwamnati, ina ga bai yi wa kansa adalci ba, in dai ma'aikacin gwamnati ne. Ba ka yi wa iyalanka adalci ba. Ko da kai ana ɗan san maka, to baka tuna ƴan uwanka ne? Baka tausaya ma ƴan uwanka? Kana son wannan yanayin ya zarce a haka? Wannan fa an muku ne ma fa ana tsammanin ƙuri'arku. To me kuka ce in aka zo ƙarshe kuma? Sai a zama takurin kusurki a tatsunan gizo kawai. Eh, ba dan gizo ba da na yi ƙarya, dama ƙaryanci. Ko ba ka ke ba da ƙarshen tatsuniya ba? Tatsuniyar gizo da ƙoƙi kenan. Saboda haka lokaci yayi. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Amin.
Allah Ubangiji ta'ala ya kare mana kai.
Amin ya Allah.
Allah Ubangiji ta'ala ya kare maka istiqama.
Amin ya Allah.
Abin da nake
Na gode Allah rama da wannan addu'a da kai mu. Kuma ku ƙara yi mun addu'a.
Malam, izinin Allah.
Da izinin Allah.
Gaba ne muka je ba baya ba.
Eh, gaba ne muka je.
Insha Allah. Sha'a man sha'a.
Wa aba man aba.
Sha'a
Man sha'a wa aba man aba.
Da izinin Allah malam, gaba ne muka je ba baya ba.
Gaba ne.
Wallahi malam, Allah ya gani kana iya bakin ƙoƙarin ka wajen tsayuwa daka akan gaskiya. A wancan zaɓen lokacin da ya dalilin da yasa aka muka yaƙi yarda. A iya abin da ya bayyana mana cewa lalle lalle ya gaza. Muka tashi muka yi tsayin daka, ka zo nan ka dinga huɗu Ɗaya bayan ɗaya.
Hudu ba.
Har Allah Ubangiji ta'ala cikin ikonsa da kaddarawa sai kawo wannan gwamnati. Wallahi ba na manta ana gobe zaɓe malam. Har wajen kusan ƙarfe 1 dare muna NCE. Ni ma an baka manta ba ka ɗauki kuɗi ka bani. Abokina ma ne su an ɗauki kuɗi an bashi.
Bukatan shine yaya za a yi mu je mu tsaya mu ga mu ma mun ba da gudunmawa mu a kowane gindin akwati. Muka tsaya muka ba da gudunmawa mu da mu da iyalanmu. Amma wallahi malam, yanda aka zo aka saka mana. Na farko, idan 'yan kasuwan cikin mu ne, an karya tattalin arzikin kasuwancin su. Saboda da ma'aikata muke kasuwanci. Waɗanda kuma iri na muke bi office office, ma'aikatu muke kasuwanci. Shi ma wanda za mu kai musu, shi ma an ƙara kashe mana kasuwa. Da wanda ya samu da wanda bai samu ba, sai ya ce cewa ai bai ma samu albashin ba. An kashe mana wannan.
Ba haka.
Ƙarin zalunci malam na maganar albashin nan. Ni kaina yanda kake faɗa har yanzu ba a biya ni ba. Kuma abin da yake da tabbatar min da zaluncin wannan gwamnatin malam shi idan har iri na da na san mutane daban-daban a gwamnatin, na bi ta hannun wane ba a bani ba, na sake bi ta hannun wane, to ina ga wanda kuma shi baya da kowa?
Bai san kowa ba.
Ni ba na san da yawa waɗanda suna kusa da gwamna, amma na koka, na koka, na koka har na haƙura. Tun 2021 nake bin albashin January, February, na bi, na bi, na bi, ba a bani ba. To da haka malam.
Kuma sai su fito su yi ƙarya su ce sun biya kowa. Ai bacin ma ran kenan, ce an biya kowa. Haka suke ba.
Ƙarin bayani malam. Wallahi ga ɗana Adam. Wallahi wancan lokacin nakan tara su da iyalaina yi addu'a. Ya Allah, muna roƙonka. Allah ka kawar mana da MA, Allah ka kawo mana ƙaura. Allah ka kawar mana da MA, Allah ka kawo mana ƙaura. Wallahi yau kafin na fito da mata na muke taɗi. Suka ce abin da ƙaura ya saka mana da shi, insha Allah Allah sai ya saka mana.
Bi iznillah.
A nan kake tara mu mu yi masa addu'a.
Sosai.
Daga mu sai Allah muke roƙo Allah ya kawo shi. Ya kashe mana kasuwancin mijinmu. Ya hana mijinmu albashi. Wallahi wallahi yau da safe ma da suka ce in Allah da zai gani a farin cikin wansa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Allah ya saka. Can baya, bismillah malam, tashi. Alaikum assalam. Amin ya Allah. Amin, amin. That's right. Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka. Wallahi wannan is an important issue. Kun ga kamfanoninmu da wasu hotel-hotel na irin su Zaranda Hotel, irin su State menene Hotel da sauransu. Wallahi wannan gwamnati ta yi yunkurin sai da su, sai da baka je EFCC. Abun nan ka zo ka same su, ba kai ka assasa su ba, maimakon ka ƙara, amma don rashin imani ya ka wada a sai da su. Kuma suka tashi sayarwa kasuwa da sayarwa kansu. To ban sani ba, da EFCC sun manna stop a jikinsu, an ɗaye ne kan cin ba a yadda a sayar ba. Da akwai wasu masu kishin jiha su suka kai ƙara EFCC cin ba su yadda waɗannan. Ina jin daga cikinsu akwai Zaranda Hotel, akwai Wikki Hotel, akwai Basefa, akwai Bauchi Fertilizer, akwai Meat Factory, akwai Bauchi Mary Furnitures da sauransu. Yanzu da zan Allah waɗannan idan ka sayar, ka taimaki mutanen Bauchi ne ko ka cuce su? Cutar su kai. Waɗanda suka assasa su, ai sun assasa su da kyakkyawan manufa. Maimakon ka raya su, ka farfado da su, a ɗauki yaran mu aiki a wurin, sai kuma ka zo ka wada ka sai da su. To yara da kake ce da a ɗauke su aiki, ina da kai su? Idan ka sai da waɗannan wurare da ake ganin kamar su ne kamfanonin da suka mutu ake so ka sai da su, ta ina aiki? Na gwamnati kuma ka ki ɗauka, an sa 'yan bugu. 'Yan kamfanonin da ake sa da ɗauka kuma ka sai da su. To waɗanda suka kai ƙara ɗin nan, Allah ya saka muku da alheri. Sun zama masu kishi 'yan Bauchi ne na haƙiƙa. Yau Allah ya saka musu. Wata ƙungiya ce masu kishin Bauchi suka kai ƙara ne, ba wace ce sunan ƙungiyar ne ma? Waye da tuna musu sunan ƙungiyar nan? Ta manta da sunan ƙungiyar. Su ne suka kai ƙara, 'yan Bauchi ne. Yawwa. Ƙungiyar wai ci gaban jihar Bauchi. Wai ko abin Bauchi abin State Development Forum ne? Haka dai sun da haka sunan yake. Na'am, Allah. Alaikum. Aqida da jajircewa. Ya jajirce balle na lahira. Amin, amin ya Allah. Amin.
Na biyu shine malam, su yanzu da ya kasance ka ba mu dama, kuma ka showing mana way da za mu bi, wanda kuma mun san insha Allah da kyakkyawan manufa kai. Yawa, to insha Allah kuma za mu bi wannan abu.
Na'am, na'am. Allah ya saka, Allah ya biya.
Mutanen da yanzu aka ce mu zaɓe su. Sai za mu yi ka ne da yaƙinin abin da malaminmu ya ba mu.
To, wai kun ji ku 'yan siyasa, wai yanzu da su yi ku ne saboda wai shawaran da na bayar cewan a yi ku. Umarni na bayar ko shawara? Ni na fi son ce shawara. Umarni ne? To, kada fa ku ci ku zo ku juya mana baya. In fa kun juya mana baya fa za ta dawo fa. Shekara kwana ne. Kuma mimbarin na nan. To, ta MA ne ai, ta MA. Ya ce mutanen Bauchi suna kallon ka. In ba ka yi musu abin da ya kamata ka yi musu, sai ranar zaɓe su fito su kada kai, su karya ka, su saka maka. MA ya yi gaskiya a nan, haka halinmu yake. To yanzu lokaci ya zo. MA ya faɗi gaskiya. Haka mutanen Bauchi suke. Wa alaikum salam. Malam, Allah ya saka maka. Wa alaikum salam.
Wato dangane da fannin education.
Fannin education.
'Yan Malikiya 20 local government.
'Yan Malikiya 20 local government aka ɗauko su.
Aka ɗauko su 'ya'yan talaka.
'Ya'yan talakawa.
Wallahi malam ya zo ya short da contract ɗin, ya ce ba za a yi.
Ba za a yi ba.
Da yawa akwai wanda
Shi wai, ka san shi yadda fahimtarsa take? Wato ya yi haka ne wai don mai makarantan. Bai lura da 'ya'yan talakawa ne waɗanda za a yi producing ɗinsu su je hospital ɗinmu, clinic ɗinmu su yi aiki ba, sai ya ɗauka. Kamar yadda ɗauki cewa in ya hana mu sallah a can, shi a nasa wautan ni ne. Kaga wannan akwai ƙarancin tunani. Haka ne ita ma Malikiyan, abin da ya ɗauka in ya kori yaran ya saka ma ɗan Maliki ne. Bai lura 'ya'yan nan 20 local government ba ne suka zo wadda za su gama su yi graduating, a yi producing ɗinsu su yi aiki. Har ma wani aiki ma ina gana ko wani bidiyo ma da ake nuna wai ya je ina ne ko ya kai ziyara ne wani clinic ne, sai yana cewa da ɗauki ma'aikata amma dai ya ga kamar 'yan Malikiya ne a wurin. To 'yan Malikiya ba 'yan Bauchi ba ne? Wai ba 'yan Bauchi ba ne? Kai, wato Allah saka da mana. Gabi a yawwa, kai, mutanen nan, mutanen nan. Zauna, zauna. Kuma kaga yana cikin point ɗina fa. Yana cikin point ɗina. Akwai wani bidiyo ɗinsa, ban sani ba, tasribinsa aka yi ko kuma he was aware a lokacin, sai yana cewa shi ministan da ya Abuja bai canja gida ba. Ba ya zo Bauchi ne kuma don ya gina gida ba. Wannan magana haka take? Yanzu bai gina ba? 'Yan kasuwa ne masu kai masa ziyara ko? Ya ce shi bai zo Bauchi don ya gina gida ba. To wannan magana tsakani da Allah haka ne, bai gina gidan ba? Da kaga wannan amsa ne a kanka. Mutane ba suna da, sun san komai. Ba abin da aka ɓoye musu, yanzu mutane sun waye. Yanzu kawai ni shawarar da nake ƙara baku ta biyu, ku sa mana idanu. Ku sa mana idanu. Na ji wani garu a can wajen High Court ne, wani garu an fasa shi. An yi wata hanya ta bullo daga INEC. Da babu ita ba. Kwanan nan aka yi ta. Ku ko gane ba ne? Wadda kun ga can High Court ɗin kuma can akwai gate da a sa 'yan sanda. Kaga ba za ka shigo ba. Ga 'yan sanda suna da barin gate. Amma nan kuma ga wani gate daga cikin INEC za ka iya shigowa High Court, daga High Court za ka shiga. Kwanan aka yi ƙofa, wannan ƙofar ta mece ce? Wannan ƙofar ta mece ce? To ku sa idanu. Ku zama masu gadi. Yanzu abin da ya rage musu magudi. To kar ku bari. Duk wani labari da ka samu, gaya mana. Jiya ma ina zaune da dumi-dumi aka zo aka gaya, ba dan gaya muku source ɗina ba. Amma dai mun sa idanu. A'a, mu ba mu ce muna da aljanun ɓoye ba, ka ji ka ko mu a'a. Mutane ne irin ka, za ka kai ma sa mana idanu. Yawa, sa mana idanu. Yawa. Hatta kayan zaɓe da aka kawo a CBN, akwai wanda suka sa mana idanu, ruhi suna kallo, ya za a yi da shi. Muna da surveillance ɗinmu. Yawa. Yawa. Yanzu yanzu a sanar da EFCC insha Allah. Kuma za su ɗauki mataki a kai. Yawa.
So muna son abin da ka zaɓa ne ya zanto ya yi aiki. Ko gane ba ne? Ku sa idanu fa ta ko'ina, ku sa idanu. Domin in ana satan ƙuri'a ko ana magudi, ƙuri'an ka ba za ta yi amfani ba. Sai a ji a ciko akwati kawai a shigo da shi ta baya. Ku toshe. To amma ni ina jin yanzu ma'aikacin Bauchi ma har zai da wannan jarabawa a yi magudi da kai ma'aikaci na Bauchi. Kun san shekarun baya abin da Allah ya jarabi malaman makaranta da shi. Sai su ne suke zuwa wajen presiding officer, su malaman makaranta. Sai su bari a yi magudi. Suna zuwa bayan an ci gwamnati su ne victim na farko, sai ana su albashi. To yanzu don Allah ma'aikata kar ku yadda ku bari a yi magudi da ku, wala Allah dai jarrabe ku. Dan ɗan abin da a baku ranar zaɓe. Dan abin da a baka ranar zaɓe ka bari a yi magudi, wala sai Allah ya jarrabe ka na shekara 4 talauci. Ku zama masu kishi. Yawa. Talakawa ƙuri'ansu ta yi aiki. Idan ƙuri'an talaka tana aiki shine wanda duk wani wanda ya zo gwamnati zai yi aiki, saboda ya san in bai yi ba akwai ranar hisabi. Ko gane ba ne? Yawa. Allah ya saka maka malam.
Malam, da jiya zai zama da ƙungiyoyi.
Da jiya zai zama da ƙungiyoyi.
Raba musu dan abun
Dan a dai raba musu dan abun hasali.
Amma daga baya sai sanar kan cewa ya fasa zama sai bayan zaɓen shugaban.
Sai bayan zaɓen shugaban ƙasa.
Zaɓensa zai raba.
Sai wajen zaɓensa zai raba. Ba zai raba a yanzu ba. Oh, kaga kenan ma mai gidan nasa ma yana masa. Yana cin kafansa. To, su je. Su je.